أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله وصحبه. السلام عليكم. Mun da kan karatu mu na dausayin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, zama na 113 idan ba manta ba. Muna cikin littafin nan mai albarka, Tarihul Hawadis wal Ahwal Annabawiyya, talifin As-Sayyid Muhammad ibn Alawi Al-Maliki Al-Hasani rahimahullahu ta'ala. Muna cikin hawadis na shekara ta 7 ta hijira. Mun kwana daidai inda Sayyidina Jafar ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu ya daga Habasha, daidai lokacin kuma Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari shi ma ya zo daga can Yaman da mutanensa Ash'ariyawa. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ma adri bi ayyi ma akunu asar bi fati Khaybar am bi qudumi Jafar radiyallahu ta'ala anhu. Mai littafi ya ce, bismillahir rahmanir rahim, fi hadhihi sana aslama Abu Hurairata wa kana zalika bi Khaybar. A wannan shekarar ne babban sahabin nan, sahibin riwayan hadisi, wanda fi kowa yawan riwaya a sahabbai, ya rawaci hadisi sama da 5,000 shi kadai, alaihi ridwanullah, sayyidina Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda, a wannan shekaran ya musulunta. Kaga abin da ya rage Annabi sallallahu alaihi wasallam duniya a lokacin bai wuce shekara 3 ba, amma duk da aka ba sahabin da ya kai shi yawan riwayan hadisi ta karkari bai shekara 3 da Annabi sallallahu alaihi wasallam cikakku ba. Sannan a bai wuce shekara 3 ba. Sannan kuma tun zamaninsa ana ta kakarin cewa wai don me ya aka yafi kowa yawan hadisi. Shi da kansa Imam Bukhari ya rawaito mana abin da ya faɗa cikin Kitabul Ilmi. Shi Abu Hurairah ya ce, yaqulu nasu aksar Abu Hurairah riwayata ar Rasulillah sallallahu alaihi. Abu Hurairah ya fi kowa ya yawaita riwaya wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisan da muke ji a bakin sa ba ma ji wajen sahabban da suka riga shi ma. Sai ya ce gaskiya ne, saboda ya ce ‘yan uwana muhajirai sha'anin kasuwancinsu ya wato ya cinye musu lokaci, ‘yan uwana lansaru kuma manoma ne, gonakinsu sun ci musu lokaci, ni kuma miskini ne, ina zaune da Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan masallacinsa, nan nake, abin da ya ce rage shi yake bani, a nan nake kwana, da haka na samu damar riwaya. Sai zama ina nan su ba sa nan. Fa ahadiru idza gabu wa ahfazu idza nasu. Sai zama ni na halarta lokacin da ba sa nan, ni kuma zan tuna lokacin da su suka manta, dan su suna da uzurorin da ni ban da su. To wannan shine Abu Hurairah, an riga da an san shi, mashhuri ne, ya fi kowa riwaya da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan ya sujjatan shekara 60 ba ɗaya, 59. Sai da Aisha alaiha ridwanullah ta rasu 58, ya mata sallah. Shi kuma da Allah ya kai mu baɗi 59 sai Allah ya karɓe shi a nan Madina radiyallahu ta'ala anhu. Yace lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana Khaibar, Abu Hurairah sai musulunta, wato bai dama daga yaƙin ba kenan, daidai lokacin dawon su Jafar din su Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari da sauransu. Wa fi hadhihi sanata kanat ghazwatu Wadi al-Qura. Yace a wannan shekarar ne aka yi yaƙin Wadi al-Qura. Wa huwa ismun liqaryatin min qura al-yahudi bayna al-madinati wa Khaybara. Yace Wadi al-Qura suna ne na ɗaya daga cikin alƙaryun Yahudawa da take nan tsakanin Madina da Khaybara. Wayal ana tusamma bil Ula, a yanzu ana kiranta da Ula. Marra biya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa fi tariqi audatihi min Khaybar. Annabi ya wuce wurin alaihi salatu wassalam da garin yana dawowa daga Khaybara. Fada ahla ila Islami, ya kira mutanen Wadil Qura zuwa ga musulunci. Famtana min zalika, suka ki, wa qatalu, suka ma yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Fa fataha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam watan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ci garin da yaƙi, ya buɗe garin, wato aka ci ƙarfinsu da ƙarfi, ba da sulhu ba, da ƙarfin soji. Wa gannamahu Allahu amwala ahliha, Allah ya bashi ganiman mutanen garin. Wa fi hadhihi sana, wannan shekara, arsala Umar ibn Khattab radiyallahu anhu ila arsala Umar ibn Khattab sallallahu alaihi wasallam ila Turba ala arba'i layalin min Makkata fi Sha'ban fi 30 rajulan falam yarqa kaidan. A cikin saraya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saba turawa a wannan shekara ta bakwai, ya tura Sayyidina Umar ibn Khattab da mahaya mutum 30, kuma mayaka mutum 30. Ko da yake suka je ba su samu wani, ba su gamu da wani kaidi na kafirai ba, ma'ana ba a kar wani yaƙi ba, suka dawo dai lafiya. Wa fiha, a cikin ta, ai fiha zai sana as-sana sabi'a al-hijriya, waƙa sariyatu Abi Bakr radiyallahu ila Bani Kilab. A wannan shekarar ne sariyar da Abubakar ya jagoranta zuwa Banu Kilabin aka tura ta taje. Wa yuqalu Fizara, wasu ka ce a Fazara ne, wato ba Banu Kilabin ba, binahiyatin fi Sha'bana, a cikin watan Sha'ban na wannan shekara. Fasaba minhum jama'atan wa qatal akharina, ya samu ya ribato da dama cikin su, waɗansu kuma aka kashe su. Summa waqar sariyatu Bashir ibn Sa'd ila Bani Murra bi Fadak fi Sha'bana. Har yanzu a wannan shekarar ne sariya ta Bashir ibn Sa'ad, wanda shi ya rawaito hadisin salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da ya tambaye shi, ya Rasulullahi, haza salam wa kaifa salatu alayk? To a wannan shekarar ne aka tura sariyarsa zuwa Yum wa Jabar, ardin Gatfana. Yumnu da Jabar wanda cikin ƙasan Banu Gatfana ne, fi Shawwal, a watan Shawwal, wa ma'ahu 300 rajulin, tare da shi akwai mutum 300, li jam'in tajamma'u bil jinabi lil ingarati alal Madina. Annabi sallallahu alaihi musamman ya tura su ne saboda wani gangami da kafirai suka yi a nan Jinab, suna so su kawo hari Madina. To sai ya tura su. Dama shi yana cikin military strategy na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da ya ji labarin ana shirin kawo Madina hari, ba zai jira kawo ba, zai preempting su waɗannan makiya, zai fara tura mun sojoji a ji a fara kai musu hari kafin ma su ce su kawo wa su samu daman kawo Madina din hari. Falamma balagahum masiru Bashirin harabu, da suka ji Bashiru ya taso yana zuwa, bayan da suna shirin kawo Madina ne, sai suka gudu suka watse. Fanganima minhum ganaima, sai ya samu ganima da dama. Wa asarra rajulaini fa aslama, sai ya kamo mutum biyu a matsayin fursunonin yaƙi, su kuma da aka zo sai suka musulunta. Kaga shikenan, in sun musulunta shikenan, ba magana wani abu kenan. Wa fi hadhihi sana, a wannan shekara, kanat umratul qada, aka yi umratul qada, umran nan da aka yi alƙawari bara a Hudaybiya cewa bana za a zo a yi umra na ramako, wanda ba a samu yi ba a lokacin shekara ta shida a Zulqa'ada. To a Zulqa'ada na wannan wata aka cika alƙawari, aka je aka yi umra. Dama kwana 3 suka ce sun ba da. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo zai umra. Wayal umratu thaniyati lahu sallallahu alaihi wasallam, ita ce umra ta biyu ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato bayan umrar ta bara da aka shirya aka sauka kenan, tunda an soke dabbobi, kaga shikenan. Wal hadi makufan an yabluga mahilla. Wa kana qad kharaja fi shahri Zulqida, ya fita watan Zulqida. Wa tusamma hadhihi al-umratu bi umratil qisas, ana kiran umrar da umratul qisas saboda Linuzuli qawli ta'ala wal hurumatu qisas, asharul haram bi sharil haram wal hurumatu qisas. Saboda wannan aya ta sauka daidai lokacin ne, wato sha wata mai alfarma, wato daidai ke da shi ma wata mai alfarma. In suka ce an yaƙe su wata mai alfarma, su ma yaƙi suka yi wata mai alfarma. Shi kuma alfarmomi zai zama kenan su ɗin ma wajen ramawa an rama. Wala tuqatilu masjid al-haram hatta yuqatilukum fi fa in qatalukum faqtuluhu. Sai me? Wa tusamma aidan bi ummatil qadiyya min al-muqadati allati qadahum alaiha ala an yarja anhum amahum haza. Ana cewa umratul qadiyya saboda me? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya rubuta, yayi alƙawari da su, yayi yarjejeniya, an yi hukunci, an rubuta cewa bana ba zai shiga ba sai baɗin Allah ya kai mu ya zo, za a zo a yi ramuwa, a rama wancan umra da ba yi ba. Yawa ya ce fil amil qabil, sannan umran ya zo a shekara mai zuwa kamar yadda aka yi alƙawari. Wa hadhihi al-umra hiya al-mazkuratu fi qawli ta'ala. Wannan umra ita ce Allah ya faɗi cikin suratul Fath, laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqqi la tadkhulunna masjidal harama insha Allahu aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafuna. Ita ce Allah ya musu alƙawari wanda Umar ya tambaya a bara da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ba za mu shiga Makka ba ne, wace Rasulullah ba kai kace mana kai mafarki ka shiga Makka aminina muhalliqina ru'usakum da mu'minai ba, sai ce eh, amma na ce maka bana ko baɗi. To wannan ita ce ta mafarkin kuma ta tabbata. Fa alima ma lam ta'lamu fa ja'ala min zalika fatan qariba. Fatan qariban shine cin Khaibara da aka yi da yaƙi da Wadil Qura da sauran wurare kafin lokacin, kafin ma wannan yaƙi. To wannan kenan. Summa sariyatul Akhram alladhi qala Ibn Abi al-Awja as-Sulami. Akwai sahabi Annabi sallallahu alaihi wasallam al-Akhram wanda ake ce masa Abul Ibn Abi al-Awja as-Sulami, aka tura shi zuwa Banu Sulaimi a watan Zulhijja. Wa ma huwa 50 rajulan, yana tare da mutum 50. Fa hadaka bihim al-kuffar wa qataluhum an akhirin wa kharaja Ibn Abi al-Jawja. Sai ya zama kafirai sun gansu ta inda su basu gansu ba, suka kashe su gaba ɗaya. Sai shi kwamandan yaƙin shi kaɗai ne Ibn Abil Jawza shi ya dawo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa fi hadhihi sana, wannan shekarar ne ittakaza sallallahu alaihi wasallam al-minbara wa khataba alaihi. A shekaran dai ta bakwai ta hijira, shekara ne that was very eventful, yana cike da abubuwa da yawa da suka faru shekarar ta bakwai. Kaji tun da aka fara Khaibara, aka faɗi isowan Ja'far ibn Abi Talib, isowan Abu Musa al-Ash'ari, musulunta Abu Huraira, saraya da dama da aka ji a wannan shekaran, Umratul Qada duk a shekaran ne, ayoyi da suka sauka a shekaran gasu da dama. Sannan sariyar Umar ibn Khattab, sariyan Abubakar, sariyan Bashir ibn Sa'd, sariyan wannan sahabi shi Ibn Abil Auja da sauransu. To a shekaran ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara yin minbari. Da yake da masallacin dabino ne, dabino ne a wurin da aka zo gina masallacin ana sassarewa, akwai wani kututture da aka bari ba a cire shi ba. Da aka gama gina masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya mai da shi inda yake jingina, inda yake wato akai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi wa mutane jawabi. To ranan da wata ranar wani sahabi ya tafi a ƙasan waje, sai ga yadda ake mimbari mai matakala. Da yazo sai ya ba da shawara ya sallah abin na ga yadda ake a ƙasan waje, mutum zai magana babba yakan hau mimbari mai matakala ya jawabi dan na nesa ya gan shi kuma a ji muryarsa. Kai ma ya kamata maka. Sai ce eh ai. Sai akwai wani kafinta balansare, a wata riwaya an ce a mahaifiyarsa ce ta gaya masa, wata riwaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa ya je yayi, ko ya ce mata ki gaya wa ɗanki ya mun mimbari. Sai ya je mai matakala uku. To shekaran ne aka fara hawa mimbari. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo ma farko da zai zo ya hawa mimbarin nan, yana wuce kututturen nan, sai an wuce kututture yake zuwa inda mimbari yake. Kututture ya fashe da kuka, duk masallacin sai da suka ji karan kukansa. Bukhari ya rawaito hadisin Haninul Jazai, wato Wanda ya yi kuka, kowa ya ji kukan a masallaci, kuka irin na raƙuma da ta rasa ɗanta ko raƙuma mai ciki wacce haka dai. Sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rungume shi a ƙirjinsa, aka ji yana shiru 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 yadda ake rarrashin jariri, sannan kututturen nan ya shiru. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, me kake so? Kana so in dasa ka ka tsiro kai ƴaƴa a riƙa cin ƴaƴanka, ko kuma kana so in binne ka Allah ya mai da kai dabino aljanna? Ce ya zaɓi zama dabino aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya binne shi da wannan alƙawari. Wa kana yaktubu ila jiz'i ay yastanidu alayhi, yakan jingina da kututturen in zai huɗu ba. Lamma taraka jiz'a fi awwal marratin, yayin da ya bar shi, wato zuwan farko da zai hau wannan matakalan na mimbari, hanna ilai hanina takla, haka kututturen nan wato yayi kuka irin na macen da ta rasa ɗanta. Hatta sami'a mun fil masjid, dukkan na masallaci da suka ji karan, ba annabi kaɗai ya ji ba alaihi salatu wasalam. Fa hata danahu ila sabbi, alaihi salatu wasalam ya rungume shi a kirjinsa, fasa kana sannan ya shigo. Wa kabaru fi sayyid, labarin sa zuciyar hadisi ingantacce. Za mu kwana ne insha Allah, mun sake da za mu tashi a shekara ta 8 sai hijira. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasr bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqi al-azim. Subhana rabbika bi izzati amma yasifun wa salamun alal. Assalamu alaikum. Muna daɗa jajantawa har yanzu ma sabon hari da aka ce an kai Niger, ma 'ya'ya da aka ɗiba 'yan makaranta aka kwashe su a Niger. Muna fata Allah ya mai da su wajen iyayensu. Muna daɗa kira ko muna jaddada zuwa ga gwamnati ta yi dukkan mai yiwuwa saboda ganin an dawo da waɗannan yaran da na Kebbin da na Niger. Allah ya kiyaye su a duk inda suke, Allah ya mai da su gidan iyayensu, ya kiyaye saura waɗanda ba sace ba. Allah ya kawo mana lafiya, zaman lafiya da kwanciyar hankali a Najeriya. Lallai wannan abu ya kamata gwamnati ta tashi tsaye ta yaƙe shi matuƙan yaƙa, ta ɗauka cewa yaƙi ne ake yaƙi ake wa ƙasar, ba wai abu ne incident da ya faru kan waɗansu ba. Sai an ɗauke shi a matsayin muhimmancin da ya kamata ya ɗauka, kuma sannan a ƙara ƙoƙarin da ake kan ƙoƙari. Allah kuma ya ba da sa'a, Allah ya sa a dawo da su lafiya, a kwato su, Allah ya kiyaye wannan masifa. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad al-Fatih wa ala alihi wa sallam. Assalamu alaikum.